Wanda shine mai sulhu tsakanin mata da mijin, an samu matsala suka kai ƙara gurin shi sasanta tsakanin su. Inda ya ce daga bakin kowane ɗaya daga cikin su shine minhuma qala lizawj, sai cewa mai gida mijin, ya ce zaujatuka musiba. Abin da yake ne shine matarka tana da gaskiya, ai hiya ala sawab, ai matarka ita ke da gaskiya. To ita abin da ta fahimta musiba kamar matarka ita ce matsala. Qalat zawja lishaykh, da gaugawar magana sai ta sauri ta ce mishi musibatun ta'khuzuka ya shaykh, musiba ta kama ka, yani musiba ta kare a kanka. Shi ko musiba ismu fa'il ne min asaba, kenan asaba ya yi daidai, ya samo daidai yadda ake so, kamar shi ya yi daidai. Ita kuma ita tsammanin musiba ta bala'i, sai ta ce bala'i ya kama ka. To wannan ita ce takaitacciyar hikayar. Abin da dai aka yi a taƙaice shine mata da miji ne suka kai karan kansu gurin wani mai hukunci ya hukunta su. Da kowa ya faɗi laifin shi, sai ya ce wa mijin matarka ita ke da gaskiya. To maimakon ya ce ita ke da gaskiya kai tsaye, sai ya ce ita ta yi daidai, musiba ai ita take kan daidai. Ita kuma da ta ji kalmar musiba sai ta tsammanin ya nufe ta da musiba ce irin waccan ta bala'i, sai ta ce musiba ta kama ka. Ma'anin mufradat a nan su ne, in aka ce uyub jam'u ne na aibu, kenan aibu duk wani abu wanda aibi ne to jam'in shi uyub ne. Tasarru ai asra, tasarru'i gaugawa, asra yayi gaugawa ƙwarai, wa ajjala wa badara duka yana nufin gaugawa ne. Asra wannan ismu tafdil ake ce mishi, mutaradif ne. Al khata jam'u akhta, kuskure shine khata, da yawan shi shine akhta. Ikhtalafa ya samu saɓani shine ikhtalafa. To can su biyu ne, shi yasa ya zama ikhtalafa da alif sinain, wannan shi alifin biyun tawa. Ikhtalafa ai ikhtilaf ne, shine taraddud, wani saɓani ko wani rashin jituwa, ai lam yastawiya, ba su samu daidaito ba. To wannan shine abin da na kawo mana yau. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai a darasi na gaba.